Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Pussy Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun waɗannan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka je Hadejia Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu, a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu. Ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta wa'annan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yau ‘yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya. Marasa lafiyar mu duk inda suke, ya Ubangiji Allah ya ba su lafiya. ‘Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. A makon da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi wato tarkul adatu sirriya li muddatul usbu, barin wato masturbation tsawon sati ɗaya. Sannan kuma muka shiga wani topic, muka ɗan fara topic, wato hal yumkin tarku adatu sirriya tadrijiya, wato zai iya yiwuwa mutum ya daina aikata istimna'i amma a hankali a hankali. Mun ɗan yi bayani, sakamakon ƙurewar lokaci muka ce insha Allah sati mai zuwa za mu ɗora. Huna qad tusa'iduka al-khutuwat taliya, wato akwai wasu 'yan sarɗai ko kuma wasu 'yan jumloli a taƙaice wanda za su iya taimakawa wanda Allah ya jarabe shi da aikata istimna'i zai daina ta hanya wa'annan khutuwat ala tawaqquf bin najah, wajen tsaida wannan istimna'in kwata-kwata ya daina insha Allah bin naja, da izinin Allah za a samu nasara. Wato hanya ta farko, at-ta'arruf ala sabab haqiqi, mutum ya san dalili na haƙiƙa da ya haddasa masa wannan wato yin masturbation. A yanayin abubuwa ne in ya ci ta kaman madara, yan uwa masu albarka, kaman madara kun ga tana nata nau'i na motsa sha'awa. Idan mutum yana da ƙarfin sha'awa, ya kamata ya ɗan rage shan madara. Wara'i qiyamaka bi hadhihi al sirriya, wato kaga baya in kana yawan da ba ka shan madara kana samun wannan matsalar, ko madara ko wani nau'in abu wanda yake motsa sha'awa, to sai ka duba, ka waiwaye a baya ka gani menene yake haddasa maka motsa sha'awar da zaka je ma ka aikata wannan istimna'i. Wa ma in kana ta'akhkhur bi zawaji, ko da a ce mutum ya kasance ya yi jinkirin aure ne, aw mashahidatul aflam, ko kuma ya kasance yana yawan kallon fina-finan batsa, wato BF. Ka gani a'a, yanayin cimarka ce ta haddasa maka wannan matsala, ko kuma a'a, abin da ya shafi jinkirin aure ne baka yi ba, ko kuma abin da ya shafi yawan kallace-kallacen fina-finai na batsa ko hotunan batsa da sauransu. Hatta social media na, yan uwa, tana da matuƙar haɗari, lalle lalle mu kula.
Al'ainu haqqun, mu riƙa sanin me za mu riƙa kalla. Ina fata an gane. Idan ya zamanto cewa a yanayin cima ne, to ya zama wajibi ka riƙa sanin, ka riƙa kiyaye wani irin kalar abinci ne za ka ci. Duk mun yi bayani a baya. Idan kuma jinkirin aure ne, ka yi ƙoƙari ko ki yi ƙoƙari ki yi aurenki, ki yi addu'a Allah ya baki miji na gari. Idan kuma namiji ne, ya addu'a Allah ya hore kuma ya bashi mace ta gari. Idan kuma kallace-kallace ne, a yi ƙoƙari a ga an daina ko an rage. In ma wayoyin ne suke sa mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya ɗan samu wacce ba ta da irin wannan manya-manyan abubuwa. Sai hanya ta biyu, ta'azizi siqati bin nafsi, lalle mutum ya girmama wato wayewa, athiqafa, wato wayewa ta abin da ya shafi wato ƙwaƙwalwarsa ko kuma tunaninsa. Wa bima tamalluquhu min qudrati tamkinuku bit tawaqquf tam, wanda zai iya mallakar wato samun dama ta iya tafiya mutum ya je ya aikata wannan istimna, ya samu damar hana kansa da kansa an hadhihi al'adati sirriya, akan wannan masturbation din, muhlaka lin nafs wal jasad, abu ne wanda yake halaka wato kai ko kuma ƙwaƙwalwa, wal jasadi, ko abin da ya shafi kuma gangar jiki. Don gaskiya tana illata jiki, tana illata ƙwaƙwalwa. Yawan mantuwa ma ba ƙaramin masifa ba ce, ba ƙaramin bala'i ba ne. Allah ya kare mu. Sai hanya ta uku, tawaqqafa an mushahadatul aflam. Idan mutum yana yawan kallace-kallacen fina-finan batsa, VF, to gaskiya ya tsaya ya haƙura. Wa amakin tawaffir shahawati jinsiya, da kuma guraren da in mutum ya yawaita kallon su zai iya sa mai motsa sha'awarsa. Shi isa ko masu zama kan hanya za ku ga ai Annabi sallam ya yi magana cewa al'ainu haqqun, kuma hanya ita kanta ma tana da me, tana da haƙƙi. Shi yasa idan mutum ya ga mace ta yi wata shiga wacce ba ta burge shi da sauransu, to yi sauri ya je wajen matarsa ya kalle ta ma, zai samu lada. Sannan kuma abun da ya gani ya burge shi nan zai samu alhaki, can kuma wajen iyalin zai samu lada. Da haka da Allah mu kiyaye. Sai hanya ta huɗu, qum bil fasli baina hadhihi mushahadati, ka miƙe ka rarrabe tsakanin waɗannan abubuwan da kake kalla na da wanda suke haddasa maka wannan masturbation ɗin, wa mumarasatuka jinsi, da kuma yawan tunanin cewa ka je ka aikata wannan istimna'in, hatta tatamakkana min adam mushahadata tamama, har ka samu dama nutsuwa ta wato rashin wannan aikata masturbation ɗin. Saboda wani da ya kalli wani abu, wani batsa a Facebook ne, a WhatsApp ne, group group haka da dai sauran dai kafafen sadarwa, za ga ya je ya aikata wannan. Wal haddi min mumarasati adati sirriya, ka kawo ƙarshen wato aikata istimna'i. Sai wato a hanya ta biyar, as-sa'yi li taqlil adad marrat mumarasati adati sirriya tadrijiya, mutum ya zamanto yana tafiya ya karanta adadin lokutan da yake ta aikata wannan masturbation ɗin tadrijiyan, a hankali. Min marratayn bil usbu'i mathal marra, ya zamanto in sau biyu mutum yake yi a sati, ya zamanto yana yi sau ɗaya a sati. Summa kullu usbu'aini, sannan idan kuma a duk sati 2 mutum yana yi sau ɗaya ko sau biyu, ya zamanto cewa yana dawowa sau ɗaya. Summa kullu shahr wa hakaza, sannan idan kuma mutum a duk wata yana yi sau biyu, ya dawo yana yi sau ɗaya. Sai na shida, tajannubul makuth bil makan alladhi tumarisu fihi adatu sirriya mastata'at, mutum ya zamanto ya nisanci gun da ya kasance yana aikata wannan istimna'i, a ɗaki ne ko a banɗaki, to mutum ya nisanci wannan gurin, ya nisanci yawan zama gun, ya nisanci zama gun ko a banɗaki ko kuma a ɗaki ne ya nisanta, saboda ya nisanta shi zai sa mutum ya hankalinsa da tunaninsa ya kauce daga nan. Sai na hanya ta bakwai, ishtiraku bima tafaddal min anwa'il riyada mukhtalifa, mutum ya kasance ya yi musharaka wacce za ta kasance masa mafi alkhairi a tattare da shi daga nau'ukan wato wasanni, tsalle-tsalle ne, gudu ne, yin bal ne da sauransu, domin zai taimaka wato jiki ya ƙara samun lafiya da ƙarfi saboda kasala da yake haddasa wannan istimna'i. Wa hawala an tantazimu biha, ka yi ƙoƙari ka tsara lokaci kuma ka ƙuntace wannan lokacin da za ka iya samun ma dama ka aikata wannan istimna'i.
Bi awqati mumarasatika al'adatu sirriya, da lokacin da kake. Wani yana yin istimna'insa da rana, domin akwai masu irin kwanciyar nan da rana, wasu kuma suna yi da daddare, wasu suna yi da safe, ya danganta dai da faragar da mutum ya samu, wato dama. Sai na takwas, ittabi'i nizaman sahihan bin nawmi wat ta'am. Mutum ana son ya yi ƙoƙari ya bi tsari lafiyayye ingantacce na bacci, ya san wani irin kaya zai sa ya kwanta bacci, sannan kuma ya san wani irin ya riƙa yin addu'a, sannan kuma ya riƙa kwanciya da Allah, sannan kuma a daina kwanciya rubda ciki. Wat ta'am, mutum ya riƙa sanin wani irin abinci zai ci, kar ya zamanto ya ci abu mai motsa sha'awa ya yi nak da cikinsa, sannan kuma ya je ya kwanta, dole zai motsa sha'awa, sha'awar za ta motsa ya je ya aikata wannan abu. Allah ya kiyaye. Ma'a harsi ala istihmamu bil ma'il barid, tare da kuma kwaɗaitar da mutum ya riƙa yawan amfani da, ya riƙa wanka da ruwan sanyi ko da ba akai akai ba. Sai na tara, ikhtiyari sharikil hayatil munasib, mutum ya zaɓi aboki ko ƙawa wanda ya dace, mutum nagari salihi mai yawan zuwa majalisi ko mai yawan sauraron karatu da sauransu. Kal khutuwatil haqiqiyya fi tariqatil ilaji, kamar da wato wasu hanyoyi wanda suke na haƙiƙa, domin hanya ce wacce za ta iya warkar da kai daga wannan bala'in ko wannan masibar da mutum ya faɗa. Fa huwa mimma yashghilu waqtuka, ta yadda za ka iya shagaltar da kanka bi hadafil wadi, wato da wata manufa wata ke bayyananniya. Wallahu ta'ala a'lam. 'Yan uwa masu albarka, nan muka kawo ƙarshen wannan maudu'i mai haɗarin gaske wanda yana kira ga 'yan uwa maza da mata. Gaskiya abu ne wanda yake da matuƙar haɗari sosai. Shi yasa ni damu, mu da muke ba da magani muna ganin abubuwan da ke faruwa. Kaga wani ya zo yana kuka, wani ya zo abubuwa daidai, wasu abubuwan duk ba daɗin faɗa gaskiya. Da gaskiya mutum ya ƙoƙari ya nema kansa lafiya kuma ya nema kansa magani. Yawwa, idan Allah ya sa mutum ya tsinci wannan bidiyon, lallai ya ƙoƙari ya yaɗa shi saboda 'yan uwa suna cikin wannan. Wallahi summa tallahi har gajiya nake ɗaga waya saboda mutane da yawa kullum waya. To tsari na wannan, Allah ya baka wata dama, ya kamata dama kuma lokaci ɗaya sau ɗaya take zuwa ɗan adam. Mutum ya amfani da wannan dama, ya yi ƙoƙari ya isar, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ballighu anni walau bi aya." Amma kullum waya ne, ba safe ba rana ba dare. Kullum wani sai ka rinka ji wata kwamacala sai ka rasa ya za ka yi. To amma alhamdulillah, tunda Allah yana ƙara taimakawa kuma yana ƙara buɗe mana ƙwaƙwalenmu, muna daɗa bincike, muna zurfafa bincike, muna fito da illoli, muna bayyanarwa. Da haka da Allah, ballighu anni walau bi aya, da Allah duk wanda ya gani ya isar. Falyashhad hadirul ghaib, da Allah wanda baya nan, wanda kuma yake nan, da Allah ya isar wanda baya nan. Wannan shine, 'yan uwa masu albarka. Insha Allah za mu ci gaba a hankali a hankali da izinin Allah. Sati mai zuwa da izinin Allah zan magana akan wato dirasa muta'anna ba'idan an suratu zihniya adatu sirriyan bayna tibbi wa din wal mujtama, wato abin da ya shafi wato tsakanin likitoci me suka ce da kuma addini da kuma al'umma, wato society. Wannan shi ne a taƙaice, 'yan uwa masu albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.